Ƙasurgumin ɗan bindiga Bello Turji ya fara neman sulhu bayan mutuwar ɗan uwansa kuma kwamandansa Kacalla Ɗan Bakwalo, wanda rahotanni suka bayyana cewa Bello Turji na shirin ganawa da sauran ƙungiyoyin 'yan bindiga domin duba yiwuwar miƙa wuya ga gwamnatocin jihohin Arewa maso Yamma. Domin kuwa a halin da ake ciki, Bello Turji bayi da wani ƙarfi a ɓangarensa, dama Kacalla Ɗan Bakwalon ne ke da ƙarfi da kuma kayayyakin yaƙar jami'an tsaro. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasurgumin ɗan bindiga Bello Turji na shirin tattaunawa da sauran ƙungiyoyin 'yan bindiga domin miƙa wuya. Hakan dai ya biyo baya ne bayan kisan da 'yan sa-kai suka yi wa Kacalla Yelo Ɗan Bakwalo a wani artabu da suka yi da shi a jihar Zamfara. Rahotanni daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da mutuwar kwamandan 'yan bindigar wanda ake zargin cewa mahaifin Bello Turji hatsari, wanda Kacalla Ɗan Bakwalon ya samu munanan raunuka ne a wani samame da hukumar DSS da Hybrid Force suka kai a ƙauyen Cida da ke ƙaramar hukumar Shinkafi, wanda Kacalla Ɗan Bakwalon ya rasu ne bayan kwanaki 3 a ranar 26 ga watan Yuni, bayan an kai shi ƙauyuka da dama domin ceto rayuwarsa, amma hakan ya ci tura. Mazauna wannan yanki da wannan lamari ya faru sun fito domin bayyana jin daɗinsu, inda suka ce suna sa ran a bana babu wanda zai ɗora musu harajin noma, kuma sun bayyana fatan gwamnati da matasa za su ci gaba da kai irin wannan farmaki irinsa na farko mafi muni da aka kaddamar kan 'yan ta'adda. Har ila yau dai, game da lamarin ibtila'in 'yan bindiga da ya faɗa ma al'ummar ƙaramar hukumar Mariga da ke jihar Neja, al'umma da dama sun fito sun bayyana yadda lamarin ya kasance.
Yanzu haka muna cikin garin Gulbin Boka, garin da 'yan bindiga suka kawo hari, wanda aka yi karan bata tsakaninsu da jami'an sojoji. Sai dai bayan ɗaukin da aka yi tsakanin sojoji da su 'yan bindigan, a hali yanzu da muke magana lamura sun fara daidaita a wannan gari, kamar yadda za ku je da muka tattauna da shi shugaban karamar hukuma da sauran al'umman da ke cikin wannan gari, waɗanda suka bayyana mana hakikanin halin da suka shiga. Garin na Gulbin Boka da ke zama guda daga cikin garuruwa da ƙauyukan da 'yan bindigar suka kai hare-hare a ƙaramar hukumar Mariga da ke jihar Naija. Lamarin da ya haifar da firgici da tashin hankali ga mazauna garin, yayin da da daman suka yi gudun hijira zuwa garuruwan Rijau da Kwantagora. Honorable Abbas Adamu Kasuwan Garba da ke zama shugaban ƙaramar hukumar ta Mariga ya ziyarci garin na Gulbin Boka, wanda ya bayyana cewar hare-haren 'yan ta'addan ya kasance lamarin da ya tada hankali a ƙaramar hukumar.
A yau ina ganin tsawon kwana 3 kenan muna fama da wannan iftila'i na tururuwa da 'yan bindiga suka yi muna ƙaramar hukuma, wanda yake ina ganin tun da suka iso ƙaramar hukumar Mariga suka kawo wato wani ƙauye da ake ce ma Dogon Dawa, wanda tun daga Dogon Dawan nan babu wani ƙauye kuma har zuwa garin Bangi da Mangwaro. So wannan ya sa muka rasa samun bayanan tafiyansu, ina suke kuma ina suka dosa. Muna cikin sauraron ina za mu ji ɓullarsu, sai dai muka ji faɗa ya ɓarke tsakanin su ɓarayin da kuma sojojinmu da suke Kwanar Dutse, wanda abun Allah da ya kyauta, abun ya yi muni sosai, wanda labarin yadda ya zo mana ba mu ji daɗin yadda abun ya faru ba. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, wanda nan take na yi ƙoƙari na sanar da shugaban sojoji na barikin Kwantagora, wanda nan take turo muna ɗauki na ainihin jami'an sojoji domin su ƙara ma waɗannan sojoji na Kwanan Dutse ƙwarin gwiwa, kuma nan take aka yi nasarar fatattakansu, inda muna ganin mun kore su sun wuce. Jim kaɗan zuwa misalin ƙarfe 5 na maraice, sai muka ji labarin su kuma sun auka wani gari da ake ce ma Gulbin Boka, a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Mariga shi ma yake, wanda a Gulbin Bokan nan muna da wasu unit na sojoji a wurin, wanda nan su ma suka farmaki sojojin da ke wurin nan, wanda Allah cikin ikon shi Allah ya kare sojojin da haɗin gwiwa na 'yan banga da jami'an 'yan sanda da suke garin. Sun yi iya ƙoƙari wajen ba wannan gari na Gulbin Boka kariya, wanda sun yi nasara sosai wajen daƙile wasu munanan hare-hare da suka yi niyan kai ma wannan gari na Gulbin Boka, amma sai abun ya zo ya rinjaye su, dole suka ja baya, inda suka samu nasarar shiga garin Gulbin Boka domin aiwatar da ayyukansu na ta'addanci, wanda na samu labari daban-daban akan yadda suka farfasa shaguna, suka kwashi dukiyan al'umma da kuma gidaje.
Suka ɗauki abubuwan da suke so na ganin dama, haka suka shiga daji kuma suka koro shanu a masu isassu, suka kama hanyar su ta komawa zuwa Zamfara. Ina ganin tun daga jiya suka juya har zuwa yau suna cikin ƙaramar hukumar Mariga, ba su fita ba. Wanda mun yi iya ƙoƙari wajen sanar da mahukunta na gaba, kuma inda za mu ɗan ce sun yi iya ƙoƙari, don muna ganin sojoji daga sama, daga ƙasa suna ta tururuwa zuwa wajen su taimaka su ba mutanen ƙaramar hukumar Mariga tsaro.
Wasu daga cikin al'ummar garin na Gulbin Boka sun bayyana mana halin da suka kasance a ciki a lokacin da 'yan bindigar suka kai masa hari.
Gaskiya mun tsinci kanmu a cikin tashin hankali da firgici, saboda a lokacin uwa bata san inda ɗanta yake ba, baba bai san inda ɗan shi yake, babu tsoho, babu yaro, kowa yana gudun tsira ne.
Ko baya ga camp ɗin na sojoji da kace sun shiga, kamar sun shiga cikin gari?
Sun shiga cikin gari. Da suka shiga cikin gari nan suka yada zango, babu shagon da ba fasa cikin gari. Duk shagon da yake cikin gari, na tireda ne, na kayan sanyi, na menene, na taba, na me, duka sun farfasa shagunan mutane. Kuma sun yi operation gida-gida, ɗaki-ɗaki suka bi, kuma sun kwashe akalla sama tun daga karhe 4n nan ba su bar Gulbin Boka ba sai karhe 3 na dare. Daga nan suka bar Gulbin Boka. Sannan washe gari kuma da karhe 1 na rana, kingin da aka bari daga tsallake su ma suka tsallako, suka shigo, suka watsa mutane, suka ratsa da shanunsu, suka hita.
A lokacin da suka shigo dai muna nan muna tsatsaye, sai ga su muka ji an ce ga mutane nan sun, muka dai ji halbi dai. Muna batun lokacin sanwa ne, shiyoyin karhe 4:30 haka. To sai muka kwakwaɗa ɗaki dai muka shige, muna dai ta sauraron halbi dai muke ta famar ji. To mun dai miƙa lamarinmu ne zuwa ga Ubangiji, muna ta addu'a Allah dai ya kawo mana mafita. Muna nan dai tun shiyoyin karhe 4:30 har zuwa karhe 8 dai. Kai har dai nan in ce ma dai nan dai suka kwana dai tare da mu. Muna dai ta roƙon Allah, kuma Allah ya karɓi addu'ar mu, ya kawo mana sauƙi. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan wanga lamari ya sa mana.
Sun shiga gida-gida.
Tabbas sun shiga gida-gida, kamar da safe haka sun yi ɓanna, sun yayyamutsa ɗakuna haka. Sun dudduba kayayyaki dai da abu sun kwashe ma mata turamen zannuwa, kuɗi haka suna ansa wurin mata. Wasu ma har da wayoyinsu duk sun a'anshi.
Wani hali kuka tsinci kanku a lokacin da waɗannan mutane ke cikin garin ku?
Tau, halin da muka tsinci kanmu kan sai dai mu ce mun gode ma Allah, tunda ko ga bakin kura kake zaka gode ma Allah ne. Iyaka abin da za mu ce kenan, kuma mun gode ma Allah da gudunmawar da Allah ya muna. Muna roƙon Allah ya ƙara kare mu da mu da sauran 'yan uwanmu baki ɗaya.
Mun shiga cikin rudani sosai, wanda yake a kawo yanzu dai Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Mun dai rasa dukiyoyi, mun rasa rayuka da dama. Yanzu kuma dai Allah ya ikon shi ya kawo mana sauƙi, yanzu mun samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna kira ga mahukunta don Allah su taimaka su ƙaro muna jami'an tsaro domin samun kwanciyar hankali da sauransu abubuwa dangane da harkokin da muke ciki a halin yanzu. Mutane hankalin su ya tashi, suna nan suna ta faman kwashe suna barin gari, amma dai alhamdulillah yanzu sauƙi ya fara sama insha Allah.
Shin ko mutum nawa suka rasa rayukansu a ɓangaren fararen hula a yayin harin?
A hukumance mutanen da na samu report sun rasa rayukansu a nan dai garin Gulbin Boka, kamar yadda kaga muna nan tare a Gulbin Boka, na zo ne domin ta'aziyya na mutanen da aka rasa rayukansu da kuma jajantawa ga ainihin asarori da aka yi na dukiya. Mun samu report na rasa rayuwa na mutum huɗu, wanda daga cikin waɗanda aka rasa har da shi karan kanshi kofan hakimin Gulbin Boka. Akwai kuma mutum biyu da suke da rauni na harbin bindiga, ɗaya a hannu, ɗaya kuma a ƙafa. Akwai kuɓutar mutum biyu da aka samu wanda suna gida yanzu haka, sun dawo suna karɓan magani.
An bayyana cewa akwai waɗanda suke a hannun 'yan bindiga a halin yanzu, kamar kuna da alƙaluman su?
Eh, to gaskiya garin Kakihun kenan, sun shiga garin Kakihun wanda sun tattara mata da maza domin samun mai da za su yi amfani da shi a mashinansu. A zuwa yanzu ba mu da adadin gaskiya mutanen da suka gargada, duk da suna yin irin wannan hikima ne domin waɗannan mutane da suka kama su zamo musu garkuwa. Sun san idan suna tare da al'umma da suka kama, to a hukumance ba za a taɓa su ba.
Shugaban ƙaramar hukumar ta Mariga ya kuma ce gwamnati da hukumomin tsaro na ci gaba da ɗaukan dukkan matakan da suka dace na ganin al'ummar yankin sun samu zaman lafiyan da zai ba su damar gudanar da harkokinsu cikin salama.
Ina ba al'umman ƙaramar hukumar Mariga tabbacin insha Allahu mai girma gwamna Right Honorable Umar Muhammad Bago da na sani, gwamna ne jajirtacce wanda kuma tun daga zuwan shi office Abu na farko da ya tunkara shine tabbatar da zaman lafiya a jihar Niger baki ɗaya, wanda ina yawan tuna wani abu shekara 2 baya nan a ƙaramar hukumar Mariga, kusan ba ka iya faɗin ƙauyuka da suka watse suka bar mutane da suka bar matsugunninsu. Yau kuma tun daga zuwan shi ya tunkari wannan al'amari ba dare ba rana, bai sa shamaki tsakaninmu da shi ba. A duk lokacin da muka samu report na 'yan ta'adda, kai tsaye muke kiran shi kuma ya karɓa wayanmu domin jin me yake faruwa. Na sani ina son wannan saƙo ya isa gare shi domin ƙara ƙarfin gwiwa. A ainihin mutanen ƙaramar hukumar Mariga ba su da abin cewa gare shi sai godiya, kuma a ci gaba da yadda ake yi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da jihar Niger lafiya da ma ƙaramar hukumar Mariga baki ɗaya.
Zakara Adamu Kwantagora, labarun Farin Wata, daga garin Gulbin Boka da ke jihar Niger, Najeriya.
Baya ga wannan fitina ta 'yan bindiga da ke ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya, ga kuma wasu masu ƙoƙarin assasa faɗan ƙabilanci tsakanin al'ummar Hausawa da Fulani, fitinar da ake ganin idan aka yi sake da ita tana iya ma shafe dukkan matsatsalun da muke ciki. Malaman addini da masu faɗa a wannan yanki na ci gaba da janyo hankalin al'umma da ma mahukunta kan daƙile wannan matsala.
Su mun san yadda sarakuna suka riƙe ƙasashensu ba tare da bambanci ba. Abokan zamanmu a nan Najeriya, musamman waɗanda suke kudanci, ba hanyar da ba su bi ba don su raba kawunanmu. To yanzu sun kawo sabon salo na ƙoƙarin su raba kawunanmu ta hanyar ƙabilanci. A ce wane Bahaushe ne, wane Bafulatani ne. Suna ƙoƙarin su kashe concept ɗin da muka buɗe ido muka gani da ake kira Hausa Fulani. Wannan yara da ake haifa yanzu, watakila ka ce daga ɗan shekara 30 zuwa ƙasa, bai zai fahimci abin da ake yi ba. Akwai hatsari sosai a wannan al'amari da abokan gaba ma zan ce suke ƙoƙari su dasa a zukatan yaranmu, musamman matasa. Bai kamata mu yadda ba. Dalilin haka ne wannan bita da aka yi kwana 2 ana yi yake da muhimmanci. Kuma ina so in gode wa malamai da suka ɗauki wannan al'amari da muhimmanci. Don yanzu ana sauraren malamai fiye da yadda su malaman suke tsammani. Ana jin malamai, ina gani kusan kowa a nan da ma waɗanda ba sa nan suna da malamansu da suke sauraren su a social media. Mafi yawanci yanzu matasa ba sa zuwa su zauna ƙarƙashin malami su yi karatu, mafi yawanci, amma suna bin malaman da suke da ra'ayinsu a social media. To yana da kyau in malamai suka haɗa kai akan wannan al'amari, don ba issue ba ne ma na ƙabilanci kawai. Addini ma ba ta son raba kawunan mutane da sunan ƙabilanci. Allah ya riga ya haɗa mu waje ɗaya, na farko da sunan musulmi, sannan na biyu al'umma guda ɗaya. To kada mu yadda wasu, kamar misali, akwai wata da muke ji a social media tana wasu maganganu marasa ba daɗi wanda ba zan iya faɗa ba a nan, akan Usman Dan Fodiyo, akan Hausawa, akan maganganu marasa kyau. Tana ta ƙoƙari dai ta ce Hausawa daban suke, Fulani daban suke. To kada mu yarda da haka. Idan tarihi bai ishe ka ba, musamman matasa, da Allah a shiga library a yi bincike. Alaƙan da ya haɗa mu ya fi abin da zai raba mu. Kuma a yanzu ni ban ga hanyar da za ka bi, kamar misali soyayyen ƙwai, ka ce za ka mai da shi ya koma ƙwanshi yadda yake da ba. Ba zai yiwu ba. Mun riga Allah ya haɗa mu, mun cakuɗu, mun zama ɗaya, auratayya da sauransu. To akan haka ne nake so in yi ma wa'inda suka shirya wannan taro godiya da kuma Ba da goyon baya kan duk abin da ake buƙata na goyon baya, Ahmadu Bello Foundation za ta ba da don wannan a tabbatar da cewa wannan ya zama kamfen da za a riƙa yi da gaske don har mu cimma burinmu. Kuma daga ƙarshe ina ma iyayenmu da ke zaune a nan, musamman shi mai martaba Sarkin Gwari, godiya da ya zo ya zauna da sauran manyan iyayenmu, kamar shi na ga Sanata Buba daga Abuja ya zo. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya biya bukatunsa.